Ƙwallaye uku rigis a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kairat Almaty shine abin da ɗan wasa Kylian Mbappe ya aikata, kuma ya mai da martani a daidai lokacin da ƙungiyar ta Real Madrid take buƙatar sakamako bayan kashi da ta sha a karawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Mbappe yanzu haka tun kafin aje ko ina ya zira ƙwallaye 13 a gasanni daban-daban da ya murza Real Madrid wasa. Gasar cin kofin La Liga da ma gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Ana ta hauragiya, za a ce bugun da kasi mai tsaron gida ne, bugun da kasi abin da yake gaban ka shi za ka yi amfani da shi, kuma abin da ka samu tabbas da shi za ka yi aiki. Da zubarwa yake bayani za a zauna a yi na cewar Kylian Mbappe yana taɓarar da bugun da kasi mai tsaron gida, amma dama 'yan wasan da suka iya taka wasa su ne waɗanda suke amfani da abin da suka samu da kuma abin da yake gaban su. Da ba mai tsammanin wani abu saɓanin Real Madrid ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kairat Almaty a wannan kara ba, kuma shine abin da suka aikata ko shakka babu ta hanya mai kyau. Ka dangana shafin mu na YouTube Kurra TV, inda a wannan shafi duk wani bayani dangane da gasar zakaru da zaka same cikin kwanciyar hankali insha Allah.